Lafiya jama'a, barkamar sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan safiya. A tarayyar Najeriya, babban bankin ƙasar ya ɗau matakin dakatar da wasu cibiyoyin 'yan canji kenan kusan 4,000. Kuma za ku ce a kamar yau wasu 'yan gudun hijirar Najeriya 12 ne suka rasa rayukansu biyu bayan haɗarin mota akan hanyar su zuwa Marwa. Sai a ƙasar Mali, inda aka kammala taron bita na kwanaki 4 kan shirye-shiryen tattaunawa tsakanin 'yan ƙasar, yayin da a ƙasar Senegal aka kai wa ɗaya daga cikin 'yan jarida hari tare da daɓa mata wuƙa. Sai ku gyara zama domin sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Musamman da labarin Najeriya, inda ajiye Juma'a ne babban bankin ƙasar wato CBN ya ɗau matakin dakatar da wasu cibiyoyin 'yan canji kusan 4,000 tare da janye masu izini ko lasisi da ke ba su damar gudanar da ayyukansu da sunan cibiyoyin canji. Babban bankin da ke fafutukar ganin ya ceto darajar kuɗin ƙasar wato naira ya bayyana haka ne a wata sanarwa da daraktan sadarwa na kamfanin ko hukumar kenan Sidi Ali Hakama ya fitar. Babban bankin Najeriya yana yin amfani da ikon da aka bashi a ƙarshen dokar banki da sauran cibiyoyin kuɗi wato BUFIA kenan, ya ɗauki matakin soke lasisin gidajen canji 4,173 da aka sani da Bureau de Change. A Kamaru, wasu 'yan gudun hijirar Najeriya 12 ne suka mutu da suka hada da mace mai juna biyu da jarirai huɗu, yayin da wasu 22 suka jikkata a wani hadarin motar bas da ya auku a ranar Alhamis a kusa da Marwa a yankin arewa mai nisa, hatsarin da gwamnan yankin Bakari Mijin Yawa ya tabbatar. Ƙaramar motar ta tashi ne daga Mokolo ranar Alhamis kuma tana gab da garin Marwa lokacin da hadarin ya auku. Mutanen da suka samu raunuka yanzu haka an garzaya da su asibitin garin Marwa. Sansanin Minawo mai tazarar kilomita 30 daga kan iyakar Najeriya na ɗauke da 'yan ƙasar sama da 76,000 da suka tsere daga rikicin Boko Haram wanda arewa maso gabacin ƙasar ke fama da shi tun a shekara ta 2009, a cewar alkalin Majalisar Ɗinkin Duniya. A ƙasar Mali, an kammala taron bita na kwanaki 4 kan shirye-shiryen tattaunawa tsakanin 'yan ƙasar a ranar Alhamis. Firaministan wucin gadi Choguel Maiga da wasu jami'an gwamnati sun halarci bikin rufe taron. Kimanin mahalarta 350 ne suka amince da sharuɗin tattaunawar. Mambobin kwamitin gudanarwa ko wakilan yankin sun shafe kwanaki 4 suna aiki kan shirya wannan tattaunawa wanda hukumar riƙon ƙwarya su gabatar a matsayin mafita ta ƙasa don kawo ƙarshen rikice-rikice da ke kawo cikas ga al'amuran ƙasar ta Mali. A jamhuriyar Benin, 'yan majalisu bayan wani zama a jiya Juma'a sun yi watsi da kudirin kawo gyara ga kundin tsarin mulki bayan share dogon lokaci suna tafka muhawara wanda ya kai su ga ƙara ƙuri'a. Wakilai 109 ne suka zauna a majalisar dokokin ƙasar da ke birnin Porto Novo, inda kuma ana buƙatar ƙuri'u 82 domin kundin tsara kuma domin ƙudirin ya tsallake matakin farko. A ƙarshe dai an gudanar da zaɓe da sanyin safiyar wannan Asabar. Shugaban majalisar ya kammala ta ya rufe taron ne da wannan bayani, inda ya ce majalisar dokokin ƙasar ta Benin ta ƙi amincewa da dubban ƙudurin dokar da ta yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima da ƙuri'u 71. 35 daga cikin 'yan majalisu na adawa, kuma biyu daga cikinsu suka ƙaurace wa zaɓen. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. A Senegal, an kai wa Maimuna Ndour Faye, 'yar jarida kuma babbar daraktar gidan talabijin, cikin wani saƙo da ya aiki a shafin sana X ko tsohon Twitter kenan, cewa ina matuƙar nuna damuwa da kuma yin Allah wadai da wannan mummunan aiki na cin zarafin 'yar jarida Maimuna Ndour Faye. Ya ƙara da cewa 'yancin 'yan jarida wani haƙƙi ne na asali wanda dole ne a kiyaye shi kuma a mutunta shi a kowane hali. A jiya Juma'a ne ƙasar Equatorial Guinea ta bayar da sammacin kamo mata tsohon shugaban kotun kolin ƙasar da ake zargi da yunƙurin tayar da zaune tsaye a ƙasar, kamar yadda gidan talabijin ɗin ƙasar ya sanar. Takardar sammacin ta buƙaci a kamo Jean Carlos Ondo Ange, wanda ya tsere zuwa Turai a shekara ta 2020, tare da mayar da shi Malabo, inda ake neman sa biyo bayan gano cewa ya haɗa maƙarƙashiya kan wani shiri na hargitsa ƙasar, kamar yadda mai gabatar da ƙara na ƙasar Anatolio Zang Gema ya shaida manema labarai. A Rasha, a jiya Juma'a ne dubban magoya bayan Alexei Navalny suka taru don nuna girmamawa ga mamacin wanda ya kasance dan adawa ga shugaba Vladimir Putin. Taron da ya gudana a gaban wata majami'a a birnin Moscow kafin zana'izarsa.
Jama'a da dama ɗauke da furanni magoya bayan Navalny na ta rera taken cewa ba yaƙi, ba za mu manta da kai ba, kuma ba za mu yafe ba. Sai dai jami'an tsaro a cewar wata ƙungiya mai zaman kanta sun kama akalla mutane 45 a ƙasar. Tare da ɓata lokaci ba sai mu je ga shirinmu na gaba.
A ƙarshen makon jiya ne ƙungiyar ECOWAS ta sanar da janye takunkuman karya tattalin arzikin da ta sanya wa ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sakamakon juyin mulkin soji. Muhammad Kabir Yusuf ya aiko mana da rahoto bayan kammala taron.
The authority has resolved with immediate effect a closure of land and air borders between ECOWAS countries and Niger to be lifted.
Shugaban gudanar ƙungiyar ECOWAS din kenan, Umar Touray, yake bayani kan cire takunkumin da ƙungiyar ECOWAS din ta yi, inda ya ce an yanke hukuncin ɗaukar wani mataki ne domin a fitar da jama'a daga cikin kangin da suka samu kansu ciki sakamakon sanya wannan takunkumi. Abdulaziz Abdulaziz shine mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin shafi labarai.
Akwai kiraye-kiraye da Yakubu Gowon, wanda shi ne ma ya kira taron da aka yi aka kafa ECOWAS sama da shekaru 40 da suka wuce, da kuma malaman addini a dukkanin ƙasashen nan akan ya kamata a duba wannan al'amari, musamman ganin cewa mutane suna shan wahala.
To koya jama'a ƙasar ta Nijar suka ji da wannan labari? Alhaji Usman Muhammad mazauni ne a birnin Yamai.
Wannan mataki da aka ɗauka ya faranta mana rai ƙwarai, don al'umma sun sha wahala. Ƙasa sama mu duka gaba ɗaya na CEDEAO.
A cewar masanin tattalin arzikin ƙasa Abubakar Aliyu, cire takunkumin zai taimaka ƙasashen gabaki ɗaya.
Yana da kyau da aka ɗaga musu wannan takunkumin, kuma su wannan ƙasashen shugabanni ya kamata su tura wakilansu yadda za a samu a shirya wannan zaman da ake na da.
Ƙungiyar ECOWAS ɗin dai ta sake jaddada buƙatar ta ta sako tsohon shugaban ƙasar ta Nijar ɗin Bazoum Muhammad, game da neman sojojin da suke riƙe da madafun iko da su fitar da jadawalin sake mai da ƙasar turbar dimokuraɗiyya. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Sai kuma Najeriya, inda ƙungiyoyin ƙwadago suka gudanar da zanga-zangar gargaɗi a kan tsadar rayuwa. Comrade Nasir Kabir, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NLC, ya yi mana tsokaci a kan dalilin ɗaukar matakin.
A ai ita gwamnatin nan ita ta saka 'yan Najeriya cikin wannan matsanancin hali. A da fari ai mun yi tir da maganar wato janye wannan tallafi. Wayannan abubuwa su muka hango dama saboda mun san matsalar da zai haifar, a wanda har gwamnati ya amfani da wasu a tsararrun mutane marasa kishin ƙasa da al'umma masu fitowa suna cewa a wai wasu suke cin tallafi a janye. To yau ga abin da ya haifar. Saboda haka janye tallafin nan shi ya kawo tsadar rayuwar da 'yan Najeriya suke ciki, shi ya kawo na rashin imani da gwamnati take wa al'umma, na rashin kulawa. Abinci wasu in suka ci da safe ba su ƙara ci, wani ma kwata-kwata a rayuwarsa sai ya kwana 3 ba abin da ya shiga bakinsa.
Bayan gudanar da zanga-zangar ta rana guda, ma'aikatan sun janye yajin aikin, kuma ga rahoton da Nura Ado Suleiman ya haɗa mana.
Legas na daga cikin manyan biranen Najeriya da ɗimbin mutane suka amsa kiran ƙungiyar kwadagon, inda baya ga tsaro da suka samar, 'yan sanda suka ƙara da rabawa masu zanga-zangar ruwan roba har ma da biskit. Wannan ce ta sa masu zanga-zangar a Legas ɗin kiran waɗanda ba su halarci ta yau ba da su fito gobe, domin ko ba komai kada 19 ta arzikin 'yan sanda ya wuce su. Sai dai a jihar Borno ba haka abin ya kasance ba, kamar yadda wakilinmu Bilyaminu Yusuf ya mana ƙarin bayani daga garin Maiduguri.
A iya cewa an yi kuma ba a yi ba. Kwamishinan 'yan sanda ne ya shigo cikin farfajiyar sakatariyan ƙungiyar kwadago ya ce wannan abu ba zai yiwu ba, cewa 'yan kwanakin na ko wasu tubabbun mayaƙan Boko Haram suke dan zanga-zanga, to shine ake jin tsoro su waɗannan 'yan mayaka su shiga cikin wannan ƙungiya su sada tarzoma.
A jihar Kaduna kuwa, wakilin Aminu Sani Sado ya shaida mana cewar zanga-zanga kan tsadar rayuwar ta gudana ne cikin lumana.
Shi shugaban wannan ƙungiya a nan jihar Kaduna, Ayuba Suleiman, ya tabbatar mana mu 'yan jaridu cewa wannan zanga-zanga za ta ci gaba zuwa gobe.
To ko yaya lamarin ya kasance a ta Dabo Tumbin Giwa? Abubakar Abdulkadir ɗan Gambo wakilinmu ne a jihar ta Kano.
Duk da cewar yau din ne farko, ba ta yi armashi ba, kasancewar mutane da dama ba su shiga zanga-zangar ba.
To bayan fitar da sanarwar dakatar da zanga-zangar da ta shirya yi a yau Laraba, ƙungiyar ta NLC ta ce ta samu gagarumar nasara a ranar farko, wato jiya Talata kenan, da ta jagoranci gudanar jerin gwanan, yayin da kuma ta ce a yau ɗin rassanta za su gudanar da taron manema labarai a faɗin Najeriya.
Yanzu kuma za mu je jihar Kano da ke Najeriya, inda shugaban hukumar Hisba mai tabbatar da da'a da gyaran tarbiyya a jihar, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya sauka daga mukaminsa. Ko me yayi zafi? Ga Rukayya Abba Kabara ɗauke da ci gaban labarin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mun tashi da wani alhini da baƙin ciki a jihar Kano. Amma ba wani mataki da Malam Aminu Ibrahim Daurawa zai ɗauka in ba haka ba, saboda an nuna musu ba su isa ba.
To amma shi ma idan kika ɗau maganar mai girma gwamna ta mahanga guda biyu, ta wata mahangar za mu iya cewa ya yi kuskure, ta wata mahangar za mu iya cewa bai yi kuskure ba. Kamar wajen wasu bidiyo da muke gani suna yawo, za ki ga an cakumi mata, to irin wannan ne za mu ce akwai kuskure a nan gurin.
Martanin wasu Kanawa kenan bayan saukar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa daga shugabancin hukumar Hisba a Kano da ke arewacin Najeriya. Ta cikin wani faifan bidiyo da shehin malamin ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce tabbas kalaman gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf game da aikin Hisbar sun kashe masa gwiwa, don haka ya yanke shawarar ɗaukar matakin ajiye mukamin.
Ina daga nan jihar Kaduna, to ɗazu sai na ji wasu jawabai suna ta fitowa daga jihar Kano waɗanda a gaskiya sun kashe min gwiwa. Abinda nake ta ƙoƙari na gabatar a jiha a Hisba shine gyaran tarbiyya da gyaran hali. Kuma ina roƙon ya min afuwa, na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hisba.
Gwamnan dai ya cicciki ma'aikatan hukumar Hisba ne kan yadda take kurewa matasa marasa da'a maza da mata gudu, suna kama su tare da jefa su cikin mota a gwamutse. To sai dai ana ganin wannan baya rasa nasaba da rikicin da ke tsakanin hukumar ta Hisba da Murja Kunya, fitacciyar 'yar TikTok wadda ke da alaka ta kusa da gwamnatin.
'Yan kasuwar Nijar da Najeriya haɗe da direbobin ƙasashen biyu na kokawa da rashin buɗe boda duk da sanarwar da ƙungiyar ECOWAS na yin hakan tun ranar Asabar ɗin da ta gabata. Wannan yanayi dai ya kawo babban koma baya ga harkokin kasuwanci da zirga-zirga. Usman Tinau na ɗauke da rahoto a kai.
Hajiya Hafsatu da Hajiya Biba na cikin matan da ke cin kasuwar Jibiya ta jihar Katsina a duk mako.
An buɗe boda, amma dai to ana nan dai tukuna, ai ba mu shiga bare ta boda ko yanzu dai ta ƙasa muka bi. Na je kasuwa, na je Jibe, gaskiya mun bi immigration. To ba su ce ba, suna ta yalla ko wanga satan ko su buɗe, amma dai gaskiya ba.
Dai ban mu tabbatar da an shiga ba tun da ban mu samu muka shiga ba.
Tijjani Abubakar direba ne da ke bin wannan hanyar Maraɗi zuwa Katsina da bayanin wahalhalun da suke fuskanta.
Hanyar shiga Najeriya yanzu musamman ma duwan nan sun fi takura ma mutane. Migrants su dame mu da kwastan hanya daga Magama zuwa Katsina gate 47 ne, kuma kowanne ya zo kuɗi zaka bashi. Wanda ya ce an buɗe boda a cikin manyan wani hawa mota ya je ya gani an gaskiya ne.
Bisa dukkan alamu dai maganar buɗe boda na hannun magabatan Abuja, in ji Kwamar Siraji Aliyu Jibiya na Muryar Talaka.
A al'adance takarda ake turowa ko kuma su turo wakilansu daga Abuja su zo su sa ƙarhe da kwaɗo su kulle bodan nan. To a wannan karin ma magana da muka yi sun ce eh, ana takarda suke tunani a turo masu a rubuce, mahukunta da suka kulle ta a wancan lokaci su zo su buɗe yanzu da kansu. Shige da fice yana hannunsu, saboda haka yanzu su ne muke saurare mu ji.
Yanzu haka babu wata mota da ke bi kan bodar sai ta daji, duk da cewa idan sun shigo Nijar babu wata matsala. Sai dai babu shigowa haja da yawa. Usman Tunau, RFI Lagos.
Rahotanni daga ƙasar Chadi sun tabbatar da cewa an halaka madugun 'yan adawar ƙasar Yaya Dillo yayin wani artabu da jami'an tsaro. Ga tattaunawarmu da wani mazaunin Chadin.
Ƙasar Chadi al'amari ne wanda gaskiya yana sa ɗaurin kai babba. Don an yi ta kashe-kashe kwanakin baya saboda zanga-zangar da an kai na cewa da ba a yarda da shi wannan ɗan Idris Deby da ya ɗauki iko. To, zo shi alamomin yadda abubuwan suke tahiya, duk 'yan adawa inda suke ana kuntata musu. Uban nashi ma a lokacin da yana karagaman mulkin haka aka ta yi. 'Yan adawa suna ɓacewa ana kashe su. Kuma yanzu shi kan kanshi gashi nan. Yanzu abin akwai shakku cewa wai shi zaɓen gada za a yi an kauyi shi. Da ai ya ce ga yadda an kai yarjejeniya za a yi zai riƙon ƙwarya, amma shi ba zai yi kamar takara ba. Yo kuma zancen kuma an ka sauya ta da gobe an sauya zance an maida shi zai yin takara, kuma yanzu zaɓen ma an yi shi. Ga waɗanga al'amurka da ake nihi yanzu shi wannan dan babban dan adawa an zo an iske shi cikin gidan fartin nashi an kashe mutane da dama. Duk waɗanga al'amurka ne waɗanda gaskiya sai mu sa cewa ya kamata a ce an tashi tsaye bisa ga irin waɗannan abubuwa.
A ƙasar Senegal, jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin fararen hula sun buƙaci a gudanar da babban zaɓen ƙasar kafin ranar 3 ga watan Afrilu, daidai lokacin da wa'adin shugaba Macky Sall zai ƙare. Aliyu Uwais, mazaunin ƙasar Senegal, ya mana ƙarin bayani.
Eh, gaskiya ƙungiyar farar hula da kuma su 'yan adawa har yanzu bisa amince akan cewa za a shugaban ƙasa zai iya sauka ba tare da an gudanar da zaɓe ba. Har yanzu suna nan kan bakansu akan cewa lalle suna so kafin lade Afrilu ya zama cewa an gudanar da ainihin zaɓe, wanda kuma haka abu ne wanda muke ganin abin nan da dakal zai ba zai ba saboda yanayin ƙwarewar lokaci da sauransu. Amma gaskiya har yanzu dai abin da su 'yan adawa da kuma ƙungiyoyin farar hula suke bayani akan shi, kuma sauran 'yan ƙasa gaskiya suna goyon bayan su kuma suna tare da su, saboda suna ganin cewa idan lokaci ya tafi to ba san yaya ƙasar za ta kasance ba akan yanayin yanda wanda za a ba riko shine abin da mutane ke fargaba akan shi.
Akalla Falasɗinawa sama da 100 ne suka mutu sakamakon harin da Isra'ila ta kai kan tarin masu jiran karɓar tallafi a zirin Gaza. Wannan hari na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar yankin ke fama da tsananin yunwa. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Ma'aikatar harkokin wajen Falasɗinu ta ce harin ya raunata wasu mutane sama da 250. Harin da ma'aikatar ta kwatanta da kisan ƙare dangi ya faru ne daidai lokacin da tarin galabaitattun mutane ke jiran tsammanin tallafin abinci. Nan take kuma sojojin na Isra'ila suka buɗe musu wuta. Dubban mutanen sun taru ne akan babbar hanyar Al-Rashid, inda suke jiran isar wata babbar mota ɗauke da garin fulawa, kamar yadda jita-jita ke yawo. Fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta sun nuna yadda gawarwaki ke yashe kan titi. Lamarin da ke nuna cewa ba shakka adadin matattun ka iya karuwa. Wasu ganau sun shaida wa manema labarai cewa bayan da sojojin na Isra'ila suka buɗe wuta, sai kuma suka yi amfani da motocinsu suka riƙa bi ta kan sauran waɗanda ke da rai, suka ƙarasa hallaka su ta hanyar markaɗe su da tankar yaƙi. Guda daga cikin daraktocin babban asibitin Alshifa ya tabbatar da cewa zuwa yanzu sun karɓi gawarwakin mutane 50 a hukumance.
Masana harkar noma da samar da abinci sun bayyana cewar Najeriya na da duk abin da take buƙata wajen ciyar da kanta muddin ta inganta harkar noman ƙasar, amma kuma sakaci daga hukumomi da matsalar tsaro na ci gaba da yi wa ƙasar tarnaƙi. Wasu na danganta matsalolin da ake fuskanta daga sakacin gwamnati, yayin da wasu ke zargin jama'ar ƙasar da ƙauracewa rungumar aikin noma. Dangane da wannan matsala na gazawar ƙasar wajen ciyar da kanta, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da sakataren tsare-tsare na ƙungiyar manoman Najeriya, Alhaji Muhammadu Magaji, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
To, Alhaji Muhammadu Magaji, ku ne shugabannin manoman Najeriya.
Haka.
Shin me yasa Najeriya har ya zuwa yau ba ta iya ci da kanta?
To Bashir, ni abinda mu ƙungiyar manoma abinda muka fahimta, wato dukka wannan abun ya ta'allaka ga irin taimako da tsayawa akan aikin gona ma gwamnatocin Najeriya daga sama har ƙasa, musamman a baya. Da kuma rashin tsaro wanda ya jawo manoma bila adadin, musamman a arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya, wanda suna kallo ba su isa su je gona ba, ko sun yi noman ma a jiya kona amfanin gonan a gonan, ko kuma su yi noman amma ba su isa su je su yi girbi ba. Kaga in ba kai girbi ba ya zama an yi ba a yi ba. Don mun faɗa mun nanata a baya, triliyoyin da aka kashe, da a ce an kashe su yadda ya kamata, sun shiga hannun manoma ta kaya na manoma, an ba su abun noma, an taimaka musu a lokacin da ya kamata, da ina tabbatar maka da ce maka bata kai tsadan yanzu ba, kuma da akwai ta a Najeriya ba kamar yadda ake a yanzu ba.
Na'am, gwamnatin da ta shuɗe ta ƙaddamar da shirye-shirye daban-daban, noman shinkafa, noman alkama, noman rogo da makamantansu. An sanar da ba da maƙudan kuɗaɗe har da ma babban bankin Najeriya. Ina waɗannan kuɗaɗe suka shiga?
To, bayyanannu ne kuɗin kashi ko 50 ko 60 ko 70 mu a fahimtar mu ba shiga hannun asalin, ba su je gona ba a yadda ya kamata. Haji Bashir, a bayan nan muna tabbacin wurare da yawa an yi abin da bai kamata. Wurare kalilan ne wanda suka yi noman nan, suka amfani da kuɗi, suka yi kulasta, suka fitar da tsari, suka ba wa manoma abin da ya kamata a lokacin da ya kamata. Amma yawanci sai a zo a baiwa mutumin da ba manomi ba, manemi ne shi. In aka ba shi kuɗi ko na mutum 100 ko 120, maimakon mutum 120 nan sai a ba wa mutum ɗaya ya je ya karɓi taki, ya karɓi iri, ya karɓi komi da komi, ya je ya yi sai da su a fili. Wannan abin da nake faɗi kowa ya sani. Sai lokacin mayarwa sai ya tafi kasuwa sayo shinkafa ko masara ko dawa ko gero ko alkama, da shi ne zai mayar. Kaga maimakon An ba wa manoma mutum 100 ko 200 ko 300, kowa ya je ya noma, in ya ɗauki cikin abin da ya noma ɗin da shi zai mayar. Wannan yayi, wannan yayi, sai a samu sauƙi. Shekara mai zuwa ma a samu sauƙi. Shi manomin da ka taimakawa yanzu ya samu sauƙi, ka bayi daman da zai noma shekara mai zuwa. To wannan ma yanzu bai samu ba, an ba wani. Wancan da ya je sai da abin da ya tafi nema kasuwa, dole farashin ya ƙaru.
To shugaban ƙasa mai ci Bola Tinubu, lokacin da ya ƙaddamar da dokar ta ɓaci a ɓangaren noma watanni 4 da suka gabata, ya ce za a baiwa ku manoma iri ingantacce da takin zamani, kana za a ba ku jami'an tsaro a inda ake fama da matsalar tsaro domin ganin kun koma gonan. Ya zuwa yanzu an fara ganin tasirin wannan alkawari?
Cikin bayan da mai girma shugaba Asiwaju ya faɗa, ya yi bayanin cewa za a